Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji rasuwar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi Bayero ya haɗa fiskoki masu adawa da juna a jihar Kano. Idan wani ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Rasuwar Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi Bayero ya haɗa fiskoki masu adawa da juna a jihar. Galadiman Kano ya rasu ne a daren ranar Laraba 2 ga watan Afrilu na 2025 bayan fama da rashin lafiya. Duk da adawar da ke tsakanin Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas, duba da cewa shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano yana goyon bayan Aminu Ado Bayero, kakarsu ɗaya, wato Muhammad Sanusi na ɗaya. Margayi Galadiman Kano Alhaji Abbas Sanusi Bayero ya kasance ɗa ne ga Sarki Muhammad Sanusi na ɗaya kuma mahaifin shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Yarima Aminu Sanusi Bayero, wadda ya zama ciroman Kano, haka zalika ya zama sakataren dindindin na ma'aikatan harkokin waje, shi ma ɗa ne ga Sarkin Muhammad Sanusi na ɗaya kuma mahaifin Sarkin Kano na yanzu Muhammad Sanusi na biyu. Wasu masu adawa daga APC da zaman Muhammad Sanusi na biyu a matsayin Sarkin Kano su ma sun hallara a fadar Sarkin Kano Muhammad Sanusi na biyu. An ga Musa Ilyas Kwankwaso ke gaishe da mai martaba Sarkin Kano Khalifa Muhammad Sanusi na biyu a fadarsa. Musa Ilyasu ya mika gaisuwan tasa ne a lokacin da ya halarci jana'izan Galadiman Kano Margayi Abbas Sanusi Bayero a yau Laraba. Haka zalika Aminu Babba Dan Agundi, wadda ya shiga gaba wurin kalubalantan zaman Muhammad Sanusi na biyu a matsayin Sarkin Kano, shi ma ya halarci jana'izar, inda a gansu tare da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf yana cewa Allah ya masa albarka. Sannan kuma an ga gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf tare da shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano Abdullahi Abbas. Da dai sauransu. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.